Ƙarin bayani akan shirin bayar da tallafi da kuma horo na FGN Alert. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyon insha Allah zan yi ƙarin bayani game da shirin bayar da tallafi na FGN Alert da kuma horo. Kamar da yadda aka sani, wannan shiri na FGN Alert shiri ne da ya zo daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa, wanda aka shirya shi domin horar da matasa maza da mata tare da ba su horo da kuma tallafi bayan an kammala horon. Wanda a sanin kanku ne, wasu daga cikin waɗanda suka cika wannan shiri ko in ce tallafi an fara buɗe musu akawun a Wema Bank, wanda dama shirin an shirya shi ne domin bayar da tallafi da kuma horo, kuma haɗin gwiwa da shi bankin Wema, wato Alert by Wema, wanda a tuni mutane da dama waɗanda suka cike, musamman farko farko, an fara tura musu account ko in ce an buɗe musu account, wasu an turo musu account number ma. To a jiya sun fara turo da wani saƙo wanda yake ɗauke da, ko in ce saƙo guda biyu a Gmail ga duk wanda ya cike shirin. In dai kana ciki, to kana dab da a turo ma wannan saƙon in ma ba a turo maka ba. Waɗanda aka turo musu, to shine zan yi ƙarin bayani a kai. Amma kafin na shiga ga yadda zan yi ƙarin bayanin, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe a wannan bidiyo kuma ka yi like, sannan a yi share ɗinsa domin wasu amfana. Saƙon guda biyu su ne kamar yadda kuke gani kamar haka. Akwai wannan na farko, sannan akwai wannan na biyu. So zan yi bayani akan dukkan su guda biyun da kuma yadda za a yi musu. Yanda za ku yi da farko, wannan wanda suka turo suna magana ne akan sun gyara matsalolin da suke fuskanta game da wannan rashin shiga cikin shi shafin, wanda matsalolin da yake bayarwa shine har suka turo da link, wanda idan kun lura akwai link, za ku danna kansa. Idan kun danna zai kai ku domin ku fara gabatar da training ɗin da ba ku yi ba. Wato akwai kwasa-kwasai da kowa aka ware masa ɓangaren da ya cika, wanda zai je na halartar wannan darussukan da ake yi a kowace rana tun daga ranar da aka fara har zuwa ƙarshen watan nan za a ci gaba da yi. Saboda haka duk wanda ya san bai je ya ziyarta ba ko ya bibiya ba, to a yanzu sun ce shafin ya dawo normal, za ka iya zuwa kai login. Yanda ake ɗin mun riga da mun koyar a baya, wanda idan ka shiga link ɗin kai tsaye zai kawo ka wajen da aka yi login. To farko za ka fara shigar da email ɗinka ne, sannan sai ka shigar da password. Password ɗin za ka rubuta password ne, daga nan sai su buɗe ma ka canza waje, ka canza password, wanda idan ka canza wannan password shine za ka na login da shi a kowane lokaci da kake son ka shiga. Yanzu kai tsaye bayan ka gama sai ka yi login kamar haka. Daga nan shafin za ka ga ya buɗe. Duk da wani lokacin yana ɗan nauyi idan ba network sosai, amma dai a daure a shiga, domin kuwa sun ce a je a bibiyi darussukan. Duka darussukan da suka yi suna nan a ciki, waɗanda baka ziyarta ba ko baka saurara ba, idan ka koma za ka gan su, sai ka iya zuwa ka je ka ziyarce su duka darasin domin ka bibiyi abubuwan da aka yi. Wannan shine saƙo na farko, abin da suka sanar kenan. Duk da shafin yana nauyi, amma idan ka bi shi a hankali yana buɗewa, kuma dukkan darasin da ya wuce ka za ka iya zuwa ka bibiya, domin a ciki akwai assignment, akwai test da suke badawa wanda za ka iya shiga ka je ka amsa idan baka yi a baya ba. So da haka sun turo saƙon, sun ce a je a duba ga waɗanda ba su yi ba. Sai kuma saƙo na biyu. Shi saƙo na biyu wannan kenan, yana magana ne akan an yi active na account ɗin da aka buɗe wa mutane. Dama na faɗa muku an buɗe wa mutane account, wasu da dama an buɗe musu, wasu an turo musu account number, wasu kuma an buɗe amma ba a turo musu ba. To ga waɗanda aka turo musu, za ku ga saƙon yana nuna cewa account ɗin naka yanzu an yi active. Sai abin da suke so shine za ka je Google Play Store ka ɗauko application na Alert by Wema, sunan application ɗin nasu kenan, sai ka yi download ɗinsa, sai ka yi login. Idan ka yi login, daga nan sai ka je ka bi matakan da suka tsara ko suka shirya domin zuwa step 3 ko tier 3. Suna so account naka kai upgrade ɗinsa zuwa 3 3 zuwa tier 3 kenan. So yanda za ka yi shine za ka yi Google Play Store, sai ka je ka rubuta Alert by Wema kamar haka. Bayan ka rubuta za ka ga Alert by Wema ya fito, sai ka danna kansa. Idan already sun turo ma ko sun ma wannan saƙon kenan, sun buɗe ma email ko in ce sun buɗe ma saƙo account kenan. Waɗanda kuma already suna da shi, kuma dama suna da shi, to ba za a sake buɗe musu ba. Idan kana da shi ba sai an buɗe ma ba, idan ko baka da shi to tabbas za a buɗe ma, ko ba buɗe yanzu ba to ka jira za ka ga an buɗe ma. So bayan ka shiga ka yi download ɗinsa a Play Store, sai ka buɗe shi kamar haka. To idan ya buɗe za ka jira, daga nan zai kammala. So idan already kana da shi za ka danna nan ne inda aka rubuta login, sai ka je ka yi. Idan ko baka da shi za ka danna nan. Idan ka danna nan, misali idan baka da shi, za ka yi accept na term and condition ɗinsu, sai ka yi. Daga nan sai ka danna proceed. Idan ka danna proceed, to daga nan za ta kama ka sa number wayarka, ka sa number wayarka, ka sa email. Daga nan sai ka wuce mataki na gaba. Misali kamar haka. Bayan ka sa number wayarka, sai ka sa email address ɗin wannan wanda ka yi register da shi, wato wanda kake gabatar da shirin da shi, sai ka danna. Daga nan za ta fara wannan verifying ɗin. Idan ta fara verifying, za su tura maka da email ko in ce da saƙo a cikin email ɗin naka.
Sai ka je ka ɗauko saƙon ka zo ka sa musu shi. Daga nan za su wuce da kai mataki na gaba, wanda a nan za ka yi verification na fuskar ka da sauran abubuwa dai duka za ka yi. Daga nan application ɗin zai wuce, zai buɗe ma cikin sa, za ka saita security, za ka saita pin da sauran abubuwa dai duka za ka saita. Daga nan sai ka bi step step ɗin da suka tsara a cikin application ɗin domin a je tier 3, wanda wannan tier 3 ɗin shine mataki da suke so kowa wanda aka buɗe ya kai wannan mataki. Idan kun lura daga ƙasan wannan rubutun, ko daga ƙasan wannan wajen, kun ga sun rubuta "This email is already linking to account", wato an riga da an ɗora shi. Kun ga kenan ni bana buƙatar na bi wannan step ɗin. Waɗanda ba su yi wannan step ɗin ba ne, to za su bi shi domin su kai mataki na gaba. Don haka yanzu zan yi cancel ɗinsa, sai kuma na sake shiga domin na je matakin, wato in yi login, saboda already ina da shi a kai. So wannan kenan. Yawwa, yanzu ni misali saboda ina da shi, zan danna nan ne login, sai in yi login idan already kana da shi. Idan baka, kun ga nan inda aka rubuta sign up, shi za ka danna. Idan ka danna, shine sai ya kawo ka nan dai da faɗa, sai ka je ka yi sign up. Ni already na yi sign up, kawai zan iya login ne na shiga cikinsa. Saboda haka yanzu gashi nan na sa password ɗina, sai in danna login. Bayan na danna, daga nan za ta min authentication, za su bani dama na yi login, wanda gashi nan verification ɗin na fuska ne. Zan yi verification na fuska, zan danna kan nan ne. Da zarar na danna, to ga abubuwan da suke so: waje ya kasance mai kyau, ko fuskar ka kasance ba wani tabo, ba wani abubuwa dai da su hana verification ɗin yayi. Kawai daga nan sai ka danna let go. Daga nan zai baka wajen da aka yi verification na fuskar ka. Saboda haka sai ka yi. Bayan ka yi, daga nan zai wuce da kai mataki na gaba. Yawwa, bayan ka yi verification na fuska, to akwai wajen da aka yi na thumbprint ma. So duka na yi. Yanzu daga nan kun ga ya rubuta min "Activation successful". So yanzu sai suka ce "Go to dashboard", sai in danna nan wurin. Daga nan zai login, sai ya kai ni dashboard ɗina kenan. Ga nan wannan tallace, zan iya cancel ɗinta. To daga nan zai buɗe min cikin shi wannan application, wanda gashi nan ga account number ta nan, ga balance ma da yake ciki, har da kuɗi ma a ciki. Daga nan kun ga sai ka sa pin ɗinka wanda kake amfani da shi. Idan babu kuma za ka yi forgot ne, sai ka yi creating. Sai kuma referral code, idan da shi, shi ma sai ka sa, misali in kana so ka sa na wani domin su ba shi wani commission ɗin. Daga nan sai ka danna next. Bayan ka danna next, daga nan zai nuno ma irin za ka canza su address ne da sauran abubuwa. Idan kana so ka canza ne, sai ka danna yes. Daga nan zai kawo maka wajen da za ka shigar da wasu abubuwan game da kai, misali kamar su address ɗinka, local government da sauransu. Duka gashi nan, sai ka shigar. Saboda haka yanzu bari na shigar. Yawwa, yanzu gashi na shigar da komai da komai. Daga nan sai in danna saving. To idan na danna saving, daga nan zai mini saving, sai ya wuce da ni mataki na gaba, in dai ka tabbatar da ka shigar da komai. Yawwa, nan na manta ban sa ba, house number ne. Gashi misali. Yawwa, daga nan zai wuce da kai, ka shigar da address ɗinka da komai da komai, wanda duk daga baya za ka iya wannan ɗinsu, za ka iya canjawa idan kana so. Yawwa, sai nan wajen inda za ka yi identification, wato za ka shiga nan wurin ne. Idan ka shiga, za ka zaɓi abin da kake so ka yi identification da shi. Akwai permanent voters card, akwai NIN kenan, kamar wannan dai katin ƙasa, akwai driver license da sauransu. Duka sai ka shigar wanda kake so, sai ka shigar a nan. Bayan ka shigar, sai ka rubuta da ID da komai, sai ka yi saving. Bayan ka shigar da ka zaɓi wanda kake so kuma ka shigar, daga nan sai ka danna save. To daga nan zai kawo ka nan, sai ka ɗora hoton shi wannan ID card ɗin da ka yi amfani da shi, gabansa da bayansa duka sai ka ɗora. Abubuwan dai suna da yawa gaskiya, na dawo baya. So wannan dai shine kawai dai, duka abubuwan za ku iya cike su saboda duka bayanan da suka dangance ku ne, duka su za ku sa. Shine sai ku je tier 3. Daga nan shikenan kun je ku tier 3, wanda da abin da suke so kenan ku kai shi tier 3, wanda daga nan kuma sai ku zauna a jira kuma abin da za su ƙara faɗa a nan gaba. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, da fatan an fahimta. Sai a tsaya ga bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin a fahimta. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.